A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Summa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kamar yadda muka fara zantuka, sai zama kuma lokaci ya mana halinsa. Da mun ce muna ɗauko maganganu ne akan ƙadiyar da ya danganci ta yaya za mu yi istimalin hadisi, ma'ana ta yaya za mu yi amfani da hadisi. Misali, kai tsaye da mun ga hadisi za mu yi amfani da shi? A'a, a imma ko kuma ma'aiki ya ba mu ma'auni ko kuma ya mu mafita. Yayin da aka zo aka ce kaza daga ma'aiki yake, to za mu mai da abun nan zuwa ga Qur'ani. In yi muwafaqa da Qur'ani da kuma sunnan Annabi, sai mu yi amfani da shi. In ya saba, sai mu ajiye, ba daga su yake ba. Shine nan Imam Jafar As-Sadiq yana cewa, misali, ku yi duba zuwa ga al'amuran mu. Yace wa ma ja'akum anna, duk abin da ya zo muku aka ce daga mu yake. Sai yake cewa fa in wajadtumuhu, idan kuka samu wannan abin da aka ce ya zo daga gare mu, kuka same shi yana muwafaqa da Qur'ani, sai ke fa khuzu bihi, ya ce ku yi amfani da shi. In ya zo yana muwafaqa da Qur'ani, ya ce ku yi amfani da shi. Wa illam tajiduhu, in ya ko same shi misali baya muwafaqa da Alqur'ani, menene ba mu yake cewa? Yace baya muwafaqa da Qur'ani, ya ce farduhu, kaga ku jefar da shi. Da abin da ya zama bai muwafaqa da Qur'ani, kaga Imam Jabir yake cewa to bara za ku yi da farduhu, za ku maida shi ne ga wanda ya zo da shi, bara mu amfani da shi ba, saboda ya saba mu Qur'ani, ya saba ma sunnar su waɗanda suka zo da addini ko kuma suke jaddada addini bayan Annabi ya tafi. Domin Annabi dama ya bar mana su ne za su mana limaman shari'a ne, sai zama maganar da ake jingina musu ya saba musu. To kaga me za mu yi? Farduhu, ya ce ku maida shi. Yake ce kuma idan muka samu ishtibahi a cikin wani al'amari, sai yake ce mu tsayi kar ya zama mu zani mu zartar da hukunci akan wani. Mun samu ishtibahi, mun kasa samun mafita a cikin wani al'amari, mun samu ishtibahi, to bara mu yi hukunci da wannan al'amari din ba. Yayin da abu ya zo mana mai ruɗawa, mun kasa samun haƙiƙanin al'amari, to bara mu yi hukunci a cikin sa ba, bara mu yi hukunci a gansa ba. Sai ya ce warduhu ilaina, ku dawo da shi, ku dawo da shi zuwa gare mu. Za a dawo ne da shi ne zuwa, za a dawo ne da za a maida shi ne zuwa ga su a imma din. Yayin da muka samu ishtibahi, muka kasa fahimtar wani sako, to za mu dawo da shi ne zuwa ga su a imma, za mu maida shi ne zuwa ga a'imma, saboda su ne za su mana sharhin sa menene haƙiƙanin al'amari. Yace hatta nasharha lakum min zalik, har sai mun ku sharhin akan wannan al'amari din. Sai an yi wani, sai su mana sharhin cewar wannan abun ga abun da ake nufi, ga abun da ake nufi, domin sun fi kowa sanin Qur'ani. Kamar yadda Annabi ya fi kowa sanin Qur'ani da kuma ma'anonin Qur'ani, haka su ma a bayan Annabi sun fi kowa sanin Qur'ani. Dole za mu maida shi ne zuwa gare su, kamar yadda Imam Jafar yake faɗi. Idan zama mun samu ishtibai ruɗawa a cikin wani al'amari, to za mu maida shi ne zuwa ga ayyumma, su za mu mana sharhin haƙiƙanin abin da ake nufi a cikin wannan kadiyar da muka samu ishtibahi a ciki. Ba mu ne za mu fidda natija da kawo kanmu, domin kwakwalenmu baya iya idrakin wasu abubuwa da dama, ba irin su kwakwalensu ba, ko kuma imkaniyarsu da damarsu da suke suna da ijaza mutlaka wanda Allah na sanar da su duk abu da suke buƙata. Insha Allah za mu takaitu da wannan zantaka sakamakon lokaci da yake hararan mu. Za mu tsaya a nan sai zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa albaitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.